فذكر إنما أنت مذكر.
Sallallahu alaihi wasallam, domin wannan hadisai ne sosai ingantattu wanda suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare ya ce: ma min abdin yaqulu bismillahir rahmanir rahim illa zabbaha shaytan kama yazubu rasasu alan nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawan da zai ce bismillahir rahmanir rahim sai shaytan ya narke, kamar da ma'ana kamar yadda kasko yake wannan ƙarau darma take narkewa a cikin wuta. Yana ga irin ya narke, shi dan baya so kwata kwata, baya ƙaunar mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim. Yasa ake so duk abin da zaka yi, misali in zaka tashi zaka ce bismillahir rahmanir rahim, ko in ka je faɗo zaka ce bismillahir rahmanir rahim, ko in zaka ci abinci ka ci da hannun dama kuma ka ce bismillahir rahmanir rahim, in zaka sha ruwan sha ka ce bismillahir rahmanir rahim, idan ma misali zaka tafi ka aikata wani abu ka miƙe ka ce bismillahir rahmanir rahim, domin tattataro alkhairai da dama ƙwarai bismillah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare ya ce: ma min abdin yaqulu bismillahir rahmanir rahim illa amara Allah ta'ala kiraman katibina an yaktubu fi diwanihi 400 hasanatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai ce, ɗaya daga cikin bawa da zai ce, bawan Allah da zai ce bismillahir rahmanir rahim, sai Allah ya wakilta mala'iku, ma'ana kiraman katibina, masu rubutu, su rubuta cikin littafinsa ma'ana lada guda 400, ma'ana sai su rubuta mai lada 400, ma'ana kyakkyawan aiki 400. Muka duba za mu ga cewar wannan kaɗan daga cikin abubuwan da bismillah ta ƙunso. Duk in ka faɗe ta so ɗaya, to ga irin abubuwan da Allah subhanahu wataala zai baka. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsiya na mun Allah su tabbata a gare ya ce: man qala bismillahir rahmanir rahim marratan lam yabqa min zunubihi zaratan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ce bismillahir rahmanir rahim, mana babu wani zunubi da zai saura a gare shi, ko da kwa zarra ne, gaba ɗaya babu wani zunubi da zai saura a gare shi. Duk mutumin da ce bismillahir rahmanir rahim, to gaba ɗaya zunuban da ya sa aikatawa, ma'ana ta Allah subhanahu wataala sai ya yafe masa, ya Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ma'ana ya gafarta masa kurakuransa. Duk mutumin da ya ce bismillahir rahmanir rahim, dukkan zunubansa sai ga sun ƙare. Kaga wannan ce ya kamata mutum sosai ya dinga yin ta riƙe ta wurdi yau misali kullum, ko a ce misali a ce ka ringa ɗari ɗari a taƙaice ma kenan, a ce kana ɗari ɗari, kana ɗari ɗari, kana bismillah ɗari, domin fa wannan alkhairi. Domin za mu ga cewar zunubi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana sosai ma akan istighfari. Shi ma kan istighfari in ka riƙe shi ne maganin zunubi. To muka duba za mu ga ita ma wannan in dai ka ce bismillahir rahmanir rahim, to dukkan Allah subhanahu wataala sai ya kankare maka zunubanka. Mu duba mu gani fa, ƙwaya ɗaya kacal aka ce fa, marratan fa, ƙwaya ɗaya kacal, ba ma misali a kan ka ce misali ka yi da yawa ba ne, a kawai in ka ce bismillahir rahmanir rahim, to dukkan zunubanka sai Allah subhanahu wataala ya kankare masu gaba ɗaya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare ya ce: man kata bismillahir rahmanir rahim fajawwada ta'ziman gufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akkara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya rubuta bismillahir rahmanir rahim ya kyautata shi, ya kyautata rubutun, gufira lahu, to Allah zai gafarta masa, ma'ana Allah zai gafarta ma taqaddama, zunubin kada ya wuce gabaki ɗaya, dukkan zunubin da ka taɓa aikatawa a rayuwa sai Allah subhanahu wataala ya gafarta maka, min zanbihi, daga cikin zunubinsa, wa ma ta'akkara, da kuma zunubin da zaka aikata a gaba. Ana so in ka zo rubutu, abin da hadisin ke nufi, ka kyautata bismillah, ka kyautata, ka mata ado, ka kyautata bismillah, ka komai ka yi shi daidai, ka yi shi daidai, ka kyautata, ka tsara rubutun, to Allah subhanahu wataala ma'ana zai gafarta maka zunuban da suka wuce a baya da kuma zunuban da zaka aikata a gaba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don muka duba zamu ga cewa bismillah sosai tana da alkhairi ƙwarai da gaske, tana da alkhairi ƙwarai da gaske. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsiya da aminci Allah su tabbata gare ya ce: idza kataba ahadukum bismillahir rahmanir rahim falyamud arrahman, inna Allah ta'ala falyamud arrahman. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, ya ce kada a toshe, ma'ana digon, kada a toshe rahman ɗin nan, ma'ana toshewa, kada a toshe rahman, mimun din kenan, falimud rahman ɗin nan kada ya toshe shi. Inna Allah ta'ala, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, lalle Allah mai tsarki da ɗaukaka, zayyana sama'a, yayi wa sama ado.
Mana Allah ya yi ma sama ado bil kawakibi, da taurari. Wa zayyana mala'ikata, Allah yi wa mana mala'iku ado bi Jibrila, da mala'ika Jibrila. Wa zayyana jannata, Allah yi ma aljanna ado bil huri'in, mana da huri, mata huri'in kenan, wal qusur, da kuma benaye. Wa zayyana anbiya'i, Allah yi ma annaba ado bi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, mana Allah yi ma mana dukkan wani annabin Allah, Allah ya musu ado bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa zayyana ayyam biyawmil juma'ati, Allah ya yi ma ranaku ado da ranar Juma'a. Wa zayyana layali, Allah ya yi ma darare ado bi lailatul qadri, mana da daren lailatul qadr, daren azumi ba, to Allah subhanahu wataala da shi mata ado. Wa zayyana shuhur, Allah ya yi ma watanni ado bi shahar Ramadana, da watan azumin Ramadana. Wa zayyana masajida, Allah ya yi ma masallatai ado bil ka'abati, da Kaba. Wa zayyana kutubu, Allah ya yi ma littattafai ado bil Qur'an. Wa zayyana al-Qur'an bi bismillahir rahmanir rahim, Allah ya yi ma alqur'ani ado da bismillahir rahmanir rahim. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam. To muka zo zamu ga cewa irin abubuwan da bismillah ta tattaro fa, zamu ga cewa gaba ɗaya da aka taro, to nan da aka zo kuma kan bismillah sai aka ce Allah ya Qur'ani ado da bismillahir rahmanir rahim. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare ya ce, man qala bismillahir rahmanir rahim kutiba ismuhu min al abrar wa buriya min al kufri wan nifaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk mutumin da ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala bismillahir rahmanir rahim, Allah zai rubuta sunansa daga cikin kubutattu, ma'ana min al abrari, da kubutattu, wa buriya min al nifaq, kuma zai ma'ana zai barranta da kafirci, wa nifaqi, da munafunci. Zamu ga cewa duk mutumin da yake wurdin bismillah, to lalle in Allah yarda zai samu manya manyan rabo a lahira, domin ta kunkunso abubuwan alkhairai waɗanda Allah subhanahu wataala ya zuba a cikinta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsaya da aminci Allah su tabbata a gare ya ce, man qala bismillahir rahmanir rahim ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zanbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ce bismillahir rahmanir rahim, to Allah zai gafarta masa zunubansa da suka wuce baki ɗaya, wanda ya aikata a baya, wanda ya aikata a baya. Allah ubangiji ya ba mu ikon yi. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, za kuntum faqulu bismillahir rahmanir rahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku miƙe ku ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku miƙe, ma'ana ku ce bismillahir rahmanir rahim, kuma ku ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ma'ana wa sallallahu, Allah kai salati ala sayyidina Muhammadin, kai salati ga shugaban mu annabi Muhammadu, ala alihi, da ahalinsa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama, da aminci. Fa innan nasa, domin lalle mutane, idza gattabukum yamna'uhum almalaku an zalika. Mana idan mana mutanen da kuka tashi daga gurin zaman nan, mana inda ko majalisa ce ko wani abu za su yi da ku, to mala'iku za su hana su, mana za su hana su, ba za su yi da ku ba. Domin za ga cewa akwai majalisa, idan an je an zauna, ana zauna ana fira, kana tashi za ga ana yi da kai. To in dai ka karanta ka ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, to insha Allah a nan gurin in dai kai wannan abin, to Allah zai wakilta mala'iku, ba za su yi da ku ba, za su hana su mala'iku su yi da ku. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare ya ce, idza jalabtum majalisan, idan za ku zauna, mana za ku zauna a gurin zama, wa qulu bismillahir rahmanir rahim, ku ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.